وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Wa hasibu alla takuna fitnatun, wato sun yi tsammanin cewa babu wata fitina da za ta faru. Abin nufi babu abin da Allah zai jarrabe su da shi na azaba. Su Yahudawa haka suka yi zato, su yi dukkan saban da suka ga dama, ba abin da za a jarrabe su da shi. Shine hasibu Allah takuna fitnatun fa'amu, sai suka makance wa gaskiya, wasammu kuma suka kurince mata. Makance wa gaskiya su ganta su kibi, kurance mata wato shine a faɗa musu ita gashi sun ji da kunne amma sun ki karɓa. Sun mataba Allahu alaihi, daga ƙarshe Allah ya karɓi tubansu. Sun ma'amu wa sammu, sannan kuma suka sake makance ma gaskiya, suka makance mata, suka makance mata, suka kurince mata. Kasirun minhum, da yawan su. Wallahu basirun bima ya'malun, wato ainihin Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai gani ne dangane da abin da suke aikatawa. Akwai kira'ar wa hasibu Allah takunu fitnatun, akwai kira'ar wa hasibu Allah takuna fitnatun. Idan ka ɗauki kira'ar Allah takuna fitnatan, sai zanto an ɗin nan an ce wadda take shiga cikin fi'ili mudari sai ta zanto mai mansub, sa'ilin nan sai zanto hasiba yana babin sa na zanna, allazi yufidu zanna kenan. Wa hasibu Allah takuna, sun yi zaton babu wani abin da zai faru. Idan ka ɗauki kira'ar wa hasibu Allah takunu fitnatun, to a nan gurin sai zanto hasiba ya shiga babin yaqini ba babin zanni ba. Wa hasibu sun samu tabbas, sun samu yaqinin annahu la takunu fitna, sai zanto annan din an ɗin nan mukhaffafatun min as-saqila, kaga ba an ce wanda take shiga cikin fi'ili mudari sai nasaba ba, da haka fi'ili mudari sai zanto marfu'un li khuluhi min an-nasib, marfu'un li khuluhi min an-nasib wal jazm.
Na'am.
ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ganin abin da wato ainihin suke aikatawa. Akwai aya cikin suratul Isra wadda take da alaka da wannan ayar, ko kuma take fito jerin aya da yake fito da wani abu daga cikin abin da wannan aya ta nuna. Da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce zurriyata man hamalna ma nuhin innahu kana abdan shakura. To daga nan zaka fara wa qadayna ila bani isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira. Fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن أتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. In na ce zan shiga fassaran wancan, to mun fita daga suratul ma'ida mun shiga cikin suratul isra'i kenan, wanda wannan ba zai dace da babin tafsiri ba. Sai dai ishara, Ubangiji ta'ala ya ce ya zartarwa ahlul kitab su banu isra'ilawa cewa za ku yi barna a ban kasa har sau biyu. Barna kashi na farko za ku yi ta, idan kun yi wannan barnar sai Allah ya jarrabe ku da waɗansu mutane da za su yaƙe ku, su karkashe ku, su muku ta'addanci, sai wannan ta sa sai ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Da kuka tuba ku koma zuwa ga Allah, sai Ubangiji ya yawaita ‘ya'yanku, ya yawaita dukiyoyinku, ya haɓaka arzikinku. Yau da gobe kuma da arziki yayi yawa kuka zauna cikin kwanciyar hankali, sai kuka manta, sai kuka sake koma cikin barna karo na biyu. To da kuka koma cikin barna karo na biyu, sai Ubangiji ta'ala kuma ya sake turo waɗansu kuma sojojin da za su yi muku ta'addanci, ya ɗora waɗansu kuma akan ku su wahalar da ku. Ina fata an fahimta. Shine fa iza ja'a wa'dul akhirati li yasu'u wujuhakum. Barnar farko la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira. Fa iza ja'a wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana, abin da zai faru kenan bayan sun tuba sai kuma barna ta biyu, fa iza ja'a wa'dul akhirati li yasu'u wujuhakum aw taqra'a linasu'a wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwal marra. To a nan gurin kaga idan ka kalla shine wa hasibu alla takuna fitnatun fa amu wa sammu, sun yi tsammanin da Allah ba zai jarrabe su ba, ga dukiya, ga arziki, ga security, suna zaman lafiya, sai suka yi tabarna suka kewa Allah biyayya. Ina fata an fahimta. Da suka yi wannan sai Ubangiji ta'ala ya jarrabe su da wahala din, fitina din ta zo.
Hasibu alla takuna fitnatun faja'at al-fitna. Sun yi zamanin fitina ba za ta zo ba, sai ta zo. Sun mataba Allahu alaihim, sun so kuma zuwa ga Allah, sai Allah ya karɓi tuban su. Da Allah ya karɓi tuban su, ya haɓaka arzikin su, suka farfado, suka murmure. Summa amu wa sammu, shine fa iza ja'a wa'dul akhirati a can gurin. Ina fata mun fahimta. Kasirun min wallahu basirun bima ya'malun. To haka dai waɗansu malaman tafsirin suke ƙoƙarin haɗa ayar da wannan, waɗansu malaman tafsirin kuma suke cewa a'a, faɗin da ke cikin suratul Isra'i ya wuce barna biyu, barna biyu ce, amma da ƙarshe ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum fala. An gane ko? Yayin da duk kuka yi ihsani to kun yi wa kanku ihsani, za mu kyautata muku. In kuka yi barna kuma barna za ta sake zuwa. Sannan kuma ya sake cewa wa in uttum uduna, in kun koma za mu sake koma. To kaga kullun suka yi barna to Allah zai kawo wanda zai wahalar da su. In suka tuba sai a ɗauke wahalar, in suka sake yin barna sai Allah ya sake kawo wanda zai wahalar da su. To wannan ku shine ya dace da faɗin Allah ta'ala cikin suratul A'raf, wa iz ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab in rabbaka lasami'ul iqab wa innahu laghafurur rahim.
Na'am.
Aya ta gaba ce.
قد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح قد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Laqad kafara allazina, haqiqa sun kafirta waɗannan da qalu suka ce inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, wai Allah shine al-masih dan Maryam, wato suka allantar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa qala al-masih, shi ko al-masih ya ce da su, ya bani Isra'il, ya ku zurriyar gidan Isra'il, u'budu Allah rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah Ubangiji na Ubangijinku. Kasancewarsa ya ce Ubangiji na, wato ya nuna shi din ba nabiyin Allah ba ne ba, dan da nabiyinsa ne ba zai ce Ubangiji na ba. An fahimta ko? Da sai dai ce abokin tarayya ta, amma ya yadda tsakaninsa da Allah alaka ce ta ar-rabb wal marbub. Hunaka rabbun allazi huwa Allah ta'ala wa hunaka marbubun wa huwa Isa alaihi salatu wassalam.
Na'am.
U'budu Allah rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah Ubangiji na Ubangijinku. Innahu man yushrik billah, yadda lamari yake, dukkan wanda ya shirka da Allah ya hada shi da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta masa shiga aljanna. Wa ma'awahu an-nar, ko makomarsa ita ce wuta. Wa ma lizzalimin min ansar, azzalimai ba su da mai taimakon su, ba su da mataimaka waɗanda za su tsare su daga azabar Ubangiji. Laqad kafara allazina, hakika sun kafirta waɗannan da kalu suka ce inna Allaha salisu salasa, wai Allah shine na ukun alloli guda uku. Wato suna nufin cewa Maryamu Allah ce, sannan Isa Allah ne, sannan kuma Allah ma Allah ne, wato alloli guda uku, aqida ta Trinity kenan. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, babu wani abin bauta na gaske sai abin bauta ɗaya ɗaya guda ɗaya tak. Wa in lam yantahu, in ba su daina ba, amma ya kuluna, daga abin da suke faɗa ɗin nan na maganganu, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim, lalle azaba mai radadi za ta shafi kafiran cikin su.
Na'am.
In har ba su daina cewa Allah shine Almasihu ibn Maryam ba, in ba su daina cewa Isa dan Allah ba ne, in ba su daina cewa Isa na ukun alloli guda uku ba ne ko Allah na ukun alloli guda uku ba ne ba, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim, azaba za ta shafi kafiran cikin su, wato a ranar tashin kiyama. Sai Allah ya
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون.
Ubangiji ce afala yatubuna ila Allah, shin ba za su tuba ba zuwa ga Allah, su daina faɗin waccan mummunar kalma tasu ta jingina ma Allah abokin tarayya ko ta jingina masa ɗa? Shin ba za su daina wannan ba? Wa yastaghfiruna, shin ba za su nemi gafaran Ubangiji ba? Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Ko da mutum ya shekara 40, 50, 60 yana waccan tabargaza ta jingina ma Allah ɗa ko kuma sanya masa abokin tarayya, to idan ya tuba Allah zai karɓi tubansa, Allah kuma zai masa rahama. Mal masihu ibn maryama illa rasul, shi fa Almasihu dan Maryam bai zama ba face dai manzo, wato bai zama Allah ba, bai zama dan Allah ba, bai zama na ukun alloli uku ba, illa rasulun, face dai kaɗai manzo ne.
Na'am.
An gane ko? Kad khalat min qablihi rusul, manzanni sun shuɗe kafin sa. Abinda ake nufi yana da siffa ta risala, manzanci, ba ya da siffa ta ilahantaka, rububiyyantaka. Shi ba ilahu ba ne, shi ba rabbu ba ne, shi abdu ne, shi rasulu ne, shi nabiyu ne. Da haka baya ansa sunan rabb, sannan baya ansa sunan al'ilah, amma yana ansa sunan abdu, sannan kuma nabi, sannan kuma rasul. Wato abdu bawa kenan, wanda Ubangiji ta'ala ya samar da shi daga babu, da babu shi aka same shi. Sannan kuma wato ainihin nabi wanda aka girmama shi da annabta, sannan kuma rasul aka ba shi manzanci. Wannan shi da sifofinsa. Mal masihu ibn maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Mahaifiyarsa kuma ita siddiqa ce, wato ita ba annabiya bace ba, ba kuma manzo bace ita, dan babu annabawa, babu mata cikin annabawa, sannan babu mata a cikin manzanni. Wa ummuhu siddiqatun, mahaifiyarsa siddiqa ce. Siddiqa an sa mata siddiqa saboda gaskata Annabi Isa din, ya zo da annabta tun kafin balaga kuma ta yarda da shi kan haka.
Na'am.
Ko kuma an sa mata suna siddiqa mai yawan gaskatawa saboda kalmomin da ta ji lokacin da take ɗauke da shi a ciki duk ta gaskata su. Ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. An fahimta ko? Tun daga lokacin da take nakuda har zuwa lokacin da ta haihu, har ya zuwa abin nan, fa hamalatu fanta bazat bihi makanan qasiya fa jaa al maqadu ila juz'in nakhlati qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya. To sai aka fara kiranta bayan tana nadamar yaya za in haihu ba tare da miji ya kusance ni ba, kila wannan ya jawo mun zargi cikin jama'a. Fanadaha min tahtiha, a wata kira'a man tahtaha, Allah ta hazani, sai aka kiraye ta da wani sauti cewa Allah ta hazani, karki bakin ciki. Kaga wannan kalma ce. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Ubangiji ya sanya miki korama ga tanan gangara da kin dan gangara daga inda kika haihu. Kaga wannan wata kalma ce. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya, girgiza kututturan dabino busasshe kamas, amma za ki ga 'ya'ya sun zubo, ki samu abin da zaki ci. Kaga wannan kalma ce. Fakuli washrabi, fakuli ki ci, kaga wannan kalma ce. Washrabi, wannan ba kalma ce, ki sha. Wa karri aina, ki farin ciki, karki bakin ciki, wannan ma kalma ce. Fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kaga waɗannan kalmomi ne. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitin. Ta gaskata kalmomin ubangijinta, kalmomin da Allah ya turo mala'ika Jibril ya faɗa mata, ko kalmomin da Allah ya aiko Annabi Isa ɗanta ya faɗa mata, saddaqat, duk ta gaskata. Da haka wa ummuhu siddiqatun, wato ita siddiqa ce.
Na'am.
Kana su biyun, uwar da ɗan, wato shi Annabi Isa da kuma na Maryamu, kana duk sun kasance ya akulani ta'am, suna cin abinci. Wato wannan nuna cewa su ba alloli ba ne ba. Ina ruwan Allah da breakfast, zai yi karin kumallo, zai ci abincin rana. Kana ya kula ni ta'am, shi Allah da yake Allah baya ci baya sha, baya buƙata a wurin kowa, kowa ne ke buƙata a wurinsa. Amma da Annabi Isa da Nana Maryamu suna bukatan abinci, suna bukatan ruwan sha, suna bukatan oxygen da za su shaka.
Suna buƙatar faɗin ƙasan da zai ɗauke su lokacin da suke zaune, lokacin da suke tsaye, lokacin da suke tafiya. Ƙasar ta wace ce? Ta Allah ce. Su ɗin nawa ne? Na Allah ne. Dukkanin su halittan Allah ne, shi kuma Allah shine Allah.
Na'am.
Kaga wannan abu ne wanda yake a fili, abu ne wanda yake a fili. Kana ya kula ni ta'am, sun kasance suna cin abinci. Ma'ana Ubangiji na son ya tabbatar da kasancewar su halitta. Da ba halitta ba ne ba za su ci abinci ba. Dan Ubangiji ya ce wa lahum ma sakana fil laili wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan fatir. Kallo karo na biyu kaga anna yufakun, ta yaya ake kautar da su da kan tafarkin gaskiya? Ko ka ce anna yufakun, dan me ake musu ƙarya, yaya ake musu ƙarya? Shi ne anna yufakuna, a yi musu ƙarya kuma su yarda. Na'am.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Ubangiji ta'ala ce kul ka ce a ta'buduna min dunillah, yanzu kun rinka bautawa wani Allah, ma la yamliku lakum darran wala naf'a, abin da ba zai mallakar muku da wani cutarwa ko amfani ba. Duk wanda ba Allah ba, ba ya da ikon ya cutar da kai, ba ya da ikon ya amfana da kai. Allah ne kaɗai ke da ikon cutar da kai ko amfana da kai. Duk wanda ba Allah ba in kaga ya cutar da kai, to Allah ne ya kaddara wannan din ya cutar da kai. Haka in ya amfana da kai, Allah ne ya kaddara ya amfana da kai. Wannan fa kowane ne cikin mutane ko cikin aljanu ko cikin mala'iku ko cikin annabawa ko cikin manzanni, ba mai ikon cutarwa ko amfanarwa sai Allah ta'ala. Wallahu huwa samiul alim, shi Allah shine as-sami' mai ji, sannan al-alim ko masani. Kul ka ce da su ya ahlul kitab, ya ku waɗanda aka bai littafi, la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq, kada ku zurfafa cikin addinin ku abin da yake ba na gaske ba. Kada ku zurfafa wajen yabo, kada ku zurfafa wajen kushe, kamar yadda na faɗa tun a ranar in ba ku manta ba. Domin al-ghulu shine mujawazatul haddi fil madhi aw dham. Idan ka zurfafa wajen kushe kayi guluwi, haka idan ka zurfafa wajen yabo kayi guluwi. Yanzu dukkan bawa mai imani da aiki na gari sai ka ce masa mumini, amma idan ka ce masa annabi bayan annabtarsa bata tabbata ba kayi guluwi. Ina fata an fahimta. Dukkan bawa da aka jarrabe shi da shan giya ko neman mata, kaga zaka ce masa fasiki. Idan ka ce masa kafiri, kaga kayi guluwi. Ina fata an fahimta. Wancan kayi guluwi wajen yabo, wannan kuma kayi guluwi wajen me? Kushe. To guluwin Yahudawa guluwi ne wajen kushe, tunda su ba su yarda da annabcin Annabi Isa ba. Guluwin Kirista kuma guluwi ne wajen yabo, saboda tsabagen yabo sai suka allantar da shi, suka ce ibnullahi ko salisu salasa ko kuma huwa Allahu ma gaba ɗaya. To shine Allah ke cewa la taghlu fi dinikum ghayra al-haq, wato kar ku zurfafa cikin addinin ku, wato ku ƙetare iyaka zuwa ga abin da yake ba na gaske ba. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl, kar ku bi soye-soyen zukatan waɗansu mutanen da sun bata sun da, wa dallu kaseeran, sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'i farkin irin su. Ma'ana abin da ake so a cikin musulunci mutum ya tsaya tsaka tsakiya, kar mutum ya kasa kaiwa inda ake buƙata, sannan kuma kar ya wuce inda ake buƙata. Wannan a aqida haka abin yake, a zance na baki haka abin yake, a mu'amala da aiki haka abin yake. Ka zauna tsaka tsakiya ta yadda babu ƙari sannan babu rigi, ka yi abin da aka ce za ka yi.
Na'am.
Wani bawan Allah ya tambaye ni, ya ce da ni, yawanci abin da kuke cewa waɗansu mutane suna faɗa fa, na ji wani malami ya ce ƙarya ake musu, ba sa faɗa. A cewa suna yin guluwi su wuce gona da iri ko wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wajen salihan bayi da waliyai, wannan fa ba gaskiya ba ne, ba sa yin haka. Har ma wani din ya shiga cikin gidan rediyo ya ce duk abin da yawanci ake zargin su da shi, cewa sun ce salati kaza ya fi kaza, salati kaza ya fi kaza, duk ƙarya ake musu. Hasali ma babu wannan littafin, ko kuma yin akwai littafin babu wannan magana a ciki.
To wannan magana ce mai daɗin ji ko shakka babu, don duk wanda ya fito rediyo ya yi ƙalubale kaga ya so a zauna lafiya. Wannan Allah saka masa da alheri bisa ga wannan kyakkyawan niyya ta shi. To kaga mu da muka gani mu kuma sai mu karanta sai ya ji, idan ya so daga baya kuma sai bayani ya sake biyo baya. Ba fa rediyon Maiduguri ba ne, ba abin bai shafi Maiduguri ba, amma wanda aka yi abin da shi ya sani, wallahi ba abin bai shafi Maiduguri ba kwata kwata. Amma na san cewa yadda ake sa karatun nan a nan haka ake sawa a can ɗin inda aka faɗi waccan maganar. Sai ce wa amma fadlu salatul fatih lima ughliq, amma kaga falalan salatul fatih faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu, na ji shehun mu, wato shi mai wannan littafi shine Aliyu Harazimi, ya ce na ji shehun mu, yana nufin Shehu Ahmad Tijjani, ya kulo yana cewa kuntu mustagilan bi zikri salatul fatih, da can na shagalta da zikirin salatul fatih, shi kadai kawai nake yi. Hina raja'tu min al-hajji, lokacin da na dawo daga aikin haji, ila Talmasan, zuwa garin Talmasan, lima ra'aytu min fadliha, saboda abin da na gani na falalatta, sai dai dana kowane zikiri sai ita. Wa huwa, in ko kana son ka san falalatta ta, wa huwa anna al-marrata al-wahidata, wato salatul fatih din so ɗaya, bi 600,000 salati, tana daidai da salati 600,000, salati 600,000, kama huwa fi wurdil juyub, kamar yadda zo cikin littafin wurdil juyub, wani littafi ne nasu. Wa zakara sahibul wurdi anna sahibaha, shi mai littafin wurdil juyub ya ce wanda ya kawo salatul fati wa huwa sayyidi Muhammad al-Bakri, shine sayyidi Muhammad al-Bakri as-Sadiqi nazilu Misra, mazaunin ƙasar Egypt, wa kana qutuban radiyallahu anhu, babban kutubi ne. Ba lokaci balantana yi bayanin kutubi, amma dai mukami ne a cikin sufanci. Kala ya ce inna man zakaraha marratan wa lam yadkhul aljanna, dukkan wanda ya taba karanta wannan salati ko da sau ɗaya amma bai shiga aljanna ba, falyaqbidu sahibaha inda Allah, ya je ya ci kwalar mai ita a gaban Allah. Kaga wannan maganar ka sai kuma ya ce wa fiha yayi ta bayani dai dogo mai tsawo a ciki, sai kuma a nan gaba sai ya zo ya ce to sai aka zo aka bani fadalan wani salati sai na daina ta, summa amarni birruju'i sallallahu alaihi wasallam ila salatul fati, sai manzon Allah ya zo da kansa in ji Shehu Tijani ya ce da ni ko ma ka ci gaba da karanta salatul fati lima ubulika. Falamma amarni birruju'i ilaiha, yayin da ya umarni ni in koma in ci gaba da karantawa, sa'altuhu, sai na tambaye shi an fadliha, me ya falalanta? Akbarani awwalan, ya ce farko dai ya kamata ka sani bi annal marrata alwahidata minha, kashi ɗaya karo ɗaya kawai idan ka karanta salatul fati ta adilu min alqur'ani sitta marrat, tana daidai da saukan alqur'ani sau shida. Thumma akbarani thaniyan, a karo na biyu kuma ya sake bani labarin cewa annal marrata alwahidata ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni, tana daidai da dukkan wani tasbihi da ya taɓa faruwa a sararin duniya. Wa min kulli zikirin, tana daidai da dukkan wani zikiri da ya taɓa faruwa. Wa min kulli du'a'in, tana daidai da dukkan wata addu'a da ta taɓa faruwa, kabirin aw sagirin, babbar addu'a ko karama. Wa min alqur'ani, kuma tana daidai da alqur'ani 6000 marra, har so 6,000, li'annahu min al-azkari, dan shi din ma ayyana cikin zikirai. Wa min jumlatil adiyati addu'a usayfi, kuma yana daga cikin addu'o'i din ma da islatul fati ta fi su addu'a usayfi, wani addu'a da ake kira addu'a usayfi. Shi ko addu'a usayfi fa fil marratil wahidati minhu, so ɗaya kawai idan mutum yayi yana da sawabu sawmi ramadana, azumin watan ramadana gaba ɗaya yana da ladansa, wa qiyamul lailatul qadri, da daren lailatul qadri idan an yi qiyamul laili, wa kaza wa kaza wa kaza zuwa ƙarshe. To wannan magana wato na ji daɗin da wancan malami yake babu ita, ni kuma shi yasa na ɗauko littafin dai in tabbatar akwai ta. Ka gani Jawahirul Ma'ani kenan. To saboda ɗaya daga cikin biyu ne, dan kila idan yana tsammanin babu ita, to yanzu kuma sai aka ce gashi akwai ta, sai je duba, to kila zai canja matsayi dangane da matsayin sanada, ko ba haka ba? Idan kuma ya ce babu ita jama'a suka ji, to sai a ɗauka ƙarya aka yi musu. To amma ga littafin Jawahirul Ma'ani na Aliyu Harazimi, almajirin Shehu Tijjani. Da haka aka samu da yawa daga cikin 'yan Tijjaniya waɗansu ba su da wannan maganar ba. Akwai babban malamin su a nan garin yayi rubutu ya ce wannan ba magana ba ce, san san tatsuniya ce, ba daidai ba ne da sauransu. Shi yasa waɗansu malamai a Kano suke jin haushin sa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da tarihi zai haddace masa na jarunta da yayi. Ko shakka babu a ce an kawo wani abu a ce ya fi alqur'ani, duk wato haddan alqur'anin da ake ta yi a tsangayoyinmu da cikin gari da ƙauyuka da menene, duk a daina a zo a karanta wannan guda ɗaya ta fi qur'ani su 6,000. Ai wannan wasa ne, ai wannan wasa da addini. Saboda haka dai wannan bawan Allah ina kyautata san yaji, ina fatan zai saurari abin da kunnen basira, shi da ɗimbin mabiyansa da yake tare da su.
Sannan kuma tun da yanzu ni bana Kano, amma na tabbatar zaratan ɗaliban sunna suna nan da yawa a Kano, a Usman bin Affan ko Nuri, da Allah su yi photocopy na wannan shafin su kai mishi har gida can unguwarsu inda yake kusa da can gidan kaza. Idan suka kai masa, na tabbatar zai samu. Ina ga zai taimaka sosai da sosai, zai taimaka ƙwarai da gaske. Shafi na 135 ne zuwa na 136. Wallahi wannan abin da na karanta, ban karanta muku rabin abin da aka faɗa ba. Abubuwan da suke ciki suna da yawa, amma babu lokaci. Wannan mun ɗauka da tuni an wuce wannan, amma shi sai ya zo ya dawo da aiki baya da sauransu. Amma dai Allah saka masa da alheri dai, kila wannan ya zanto sanadiyar da dama mutane su koma bincike. Shafi na 135 ne zuwa na 136, in dai ban yi kuskuren gani ba, har zuwa da bakwai duk zaka samu wannan bayanin. Idan kuma ya sake cewa babu wani abun, to a ciki akwai abin da ya fi wannan hadari, amma ba lokacin kai to shi kawai mun ƙyale shi. Mun san cewa dubbai daga cikin mabiya ɗariƙun sufaye suna son gaskiya, amma yawanci malaman su ne suka ɓoye musu gaskiya. Wallahi tallahi suna son gaskiya, ko shakka babu. Da yawa daga cikin su suna son Allah, suna son manzon Allah, kuma suna son waliyai na gari, amma sai aka ba su waɗansu mutane a matsayin waliyai ba su fahimta ba. Wannan ta sa dole mu fito mu yi bayani. Sai dai wani zai ji haushi, duk wanda ya ji haushi Allah ba shi haƙuri, ba niyyar mu ba ne ya ji haushi, amma dai fa babu yanda za a yi a taba Qur'ani ko hadisi haka kawai mu yi shiru, ba za ta yi ba. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu, kad ku bi soye-soyen zukatan mutanen da da can sun bata, wa adallu kasiran, sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'i sabil, sun bata kuma daga tafarkin hanya. Ya jama'a, sai mu tsaya a nan. Ya Ubangiji, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata, ka sa mu cikin waɗanda za a yi wa gafara a wannan wata. Wassalamu.